اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan rana, a wannan rana da muke ciki, ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai da wata 6 ga watan 3, miladiya 2025. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadan mu baki ɗaya, ya sanya mu cikin intattun bayinsa a wannan wata. Idan ba a manta ba, mun tsaya a cikin wannan sura, Suratul An'am, kuma insha Allah yau za mu ci gaba da karatu daga wato inda muka tsaya, aya na 110. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Na'am.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كمن لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. الله سبحانه وتعالى ya yi isti'inafi, wannan kamar isti'inafi ne na maganar da ya gabata. A can an ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Sun rantse iya rantsuwansu, sun ƙololuwan ƙololuwan rantsuwan da mutum zai yi, sun yi irin wannan rantsuwan, sun ce in har annabi ya zo masu sallallahu alaihi wa sallama, ya taho musu da wani mu'ujiza mai girma, kamar ya zo da mala'iku a tare da shi suna duk abin da ya faɗa ce gaskiya ne, kamar ya zo da wani abu wanda suke duk sun gama rantsuwan wannan, sai Allah ya ce ko an zo da ita ba za su yi imani ba. Kai dai waɗannan mutanen ka bar su, wani ƙallibu af'idatahum, muna juya wato zukatansu ne, wa absarahum, da idanuwansu da jinsu da zukatansu, wato muna juya shi ne, ba su ganin gaskiya. In gaskiya ta zo musu haka, sai su mata dubi bai bai, sai zuciyarsu ba za ta karɓa ba, saboda ba su kalli gaskiyan a matsayinta na gaskiya ba, sun kalle ta a baibai. Wani hakanan idanuwansu, in gaskiya ta zo, idonsu ba za ta ga gaskiya a gaskiya ba. Allah subhanahu wataala ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marra, ai kafin su ma mun aiko wasu al'ummatan daban a baya, su ma sun kafirce, sun ki imani, sun ce a ba su aya, an ba su aya, sun ki imanin, ƙarshe dai aka halakar da wurin da za a halakar. Wa nazarhum fi tughyanihim, Allah ya ce za mu bar su ne fi tughyanihim, a cikin ƙetare haddin da suke, shine tughyan, mutum ya ƙetare haddi wajen saɓon Allah subhanahu wataala. Wa ya'mahuna, su ta wato za mu bar su cikin wannan a ɗimuwar tasu, cikin wato wannan ɓarnan nasu, suna ta ɗimuwa, su shi wannan ɓarnan, gobe shi wancan, suna cikin ɗimuwa da lalacewa. Wannan dai ayan tana tabbatar maka da cewa Allah subhanahu wataala da mashi'arsa da ƙudurarsa Wanda mashi'arsa da ta tasiri akan wanda bai imani ba, shi yasa bai imani ba. Walau
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى
Na'am.
وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله.
Na'am. Na'am.
ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annana nazzalna ilaihim mala'ika, kaddara ɗauka ma a ce mun saukar musu da mala'ikun yadda suka ce a zo da mala'iku, to mu zo da mala'ikun. Wa kallamahumul mauta, mushe ko matacce ko gawa su tashi su ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, daga Allah ne. Wa sharna alaihim ilaihim kulla shay'in, a ce alaihim kulla shay'in, Allah sun ta'ala ce mu sasa musu da komai da komai, duk abin da suke so su zo halittu gaba ɗaya su fuskanto ƙubulan, su fuskanto su ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, mun zo ne daga Allah. Ko mun yi masu hakan, ko mun yi duk waɗannan abubuwan, ba za su yi imani ba. Ma kanu yu'minu illa an yasha Allah. Ba wanda zai imani a cikin su sai dai wanda dama Allah ya kaddara zai imani, ko ba wannan zai imani. Saboda haka nan walakin aktharahum yajhalun, mafi yawancin su jahilai ne, ba su fahimtar gaskiya, ba sa ganewa. Wannan ayan tana tabbatarwa cewa wato kaga wanda ya yi imani to zai imani ne saboda wani haske da Allah ya saka a zuciyarsa. Wanda bai imani ba, kowane irin mu'jiza Allah ya aiko, to wannan mu'jizar ba za ta sa ya imani ba. Ko kaga mutum ya yi imani in mu'jiza ta zo, to ba zuwan mu'jizar ne ta sa shi imani ba, wani haske ne na imanin da Allah ya saka a zuciyar shi. Wanda kuma ya ƙi yin imani, wallahi in za a kashe shi so 70,000, ya ga ayoyi so 70,000, a nuna mai mu'jiza 70,000, ya tashi duka ƙaryatawa zai, duk abin da aka masa ƙaryatawa zai. Dalilai kamar haka yasa Allah madaukakin sarki bai aiko da manyan mu'jizozin da suke nema ba. Duk da duk abin akwai mu'jizan da aka ba manzo Allah duk tafi waɗannan abin da suka neman, za mu zo magana akan ta. Amma Allah bai aiko irin wannan mu'jizan ba ne saboda mene? Na farko sun ce a zo da mala'iku. Idan aka aiko mala'iku, to su Allah ya yi bayanin mala'iku idan aka zo ba ya imani da Allah ba, za su kifar da mutane ne su halaka su. Allah baya son a halakar da wannan al'umma, yana son al'umma nan ta ci gaba da rayuwa har zuwa tashin alkiyama, ta mutu a mata da hurin ƙaho, ta tashi da hurin ƙaho, a mata hisabi. Haka Allah ya kaddara mata yake son ta zo saboda al'umman sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, idan aka aiko da aya, wato mu'jiza ta zo, to ɗayan biyu ne: ko dai mutanen nan su yi imani, ko in ba su yi imani ba Allah ya kifar da garin ya halaka su. To Allah kuma ya fuskanci wannan al'umman da rahama. Allah yana nufin wannan al'umman da rahama da jin kansa. Ba a taɓa ci wata al'umma ba ta taɓa kafircewa annabinta ba, ta ce ba za ta yi imani da shi ba har sai ya kawo mata aya ko wani mu'jiza. To face in har aka kai ƙarshe kawo mu'jizar, to idan ba ta yi imani ba Allah zai halakar da ita. Ko ta ce ta yi imani, aikin banza yake zama. Illa qauma Yunus, mutanen Annabi Yunus ne kadai ga azaba ta zo musu, suna kallo za dutse ya zo zai daga sama, ga yanin gadan-gadan zai faɗo musu, suka gudu suna ta neman gafaran Allah. Allah ya ɗauke musu wannan dalilin da suka je suka ga annabinsu, Allah ya ɗauke musu. Allah ce bai taɓa ga azaba ta zo ya ɗauke ba in ba mutanen Yunus ba. Saboda haka nan Allah subhanahu ta'ala sai ya ce ba za mu yi musu azaba ba, za su yi imani ba su waɗannan mutanen ko da mun kawo komai da komai. Sun ce mala'iku ba su zo, auta ce billahi, wai a zo da Allah, kaji fa, Kai ka san arne bai san Allah ba. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Wai ko mutum ya zo da Allah, wai ko manzo Allah ya zo masa da Allah, sai irin na Yahudawa ko sun ce hatta nara Allah lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ko ba za su imani da Annabi Musa ba sai sun ga Allah kuru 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 kuru, sai su ga Allah. Su kuma mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce mai su ma aw ta'tiya billahi, ko dai in kana son imani ka zo da Allah wal mala'ikati, bai ma isa ba, ka zo da Allah tare da mala'iku kabilan duk su zo jama'a jama'a mu gansu sun yi layi. Shine Allah ce ko mala'ikun sun zo ko mun tayar da matacce yana magana ba za su yi imani ba. In ba haka ba ai mala'ikun sun zo wajen manzon Allah, ko mala'ikan bai zo ba ne. Hadisin Sayyidina Umar istala alaina rajulun shadidu bayad as-sayf shadidu sawad ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a yadayhi ala fakhidayhi wa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam. Waye wannan? Mala'ika Jibrilu ne. Ga mala'ikan ma ya zo, ai ba waje ɗaya ba ma, a yaƙin Badaru, an ji yaƙin Badar. Alam yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai bala in tasbiru ne can gaban yumiddukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai zo musu da mala'iku, sai da aka saukar da mala'iku 5,000. Wa yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fa thabbitu allazina amanu sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru ru'ba fadribu fawqa al-anaqi wadribu minhum kulla banani. Allah ce ga mala'iku ku zo, kafiran nan gaba ɗaya ku dinga dukan su, kuna kwankwaɗin su gaba gaba. Ba wai suna buga mutum, mala'ikan ya buge mutum ɗaya ma ya gama, mutum 1000 ma mala'ika ya musu bugu ɗaya ba su sake mutu ba. Amma Allah ce ku bugi kafiran nan gaba gaba ne za ku buge su, fadribu minhum kulla banani. To aka kamo ɗaya daga cikin bursunonin yaƙi, Sayyidina Abbas. Shi bai yaƙi ba dama, shi ya shiga ne aka ce mutane sun ce sai an je an yaƙi Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma baya son ya je yaƙe shi, amma ko baya son saba wa mutanen shi a lokacin yana jin nauyin su, sai ya yanke tsammanin zai shiga amma ba zai yaƙi kowa ba, za ta fita da shi amma ba zai yaƙi ba. Saboda ana zuwa wani ya sargafo shi ya kamo shi, sai ya taho da shi a matsayin bursunan yaƙi. Sai ya ce ni na kamo shi. Sai ya ce wallahi ba kai ka kama ni ba. Sai suka kama gaddama, ya ce wallahi wanda ya kama ni wani tafjejen mutum ne ba irin ka ba haka kai ɗan tsulu. Wani shi wanda ya kamo shi ɗan gajere ne ba da abin nan, ga shi bai da tsamin jiki haka. Sai suka kama gaddama, sai manzo Allah ya ce kai shiru, a'anaka alaihi malakun karim. Wani mala'ika ne da ka zo kama shi, shi mala'ikan ya taimake ka wajen kama shi, bai ma ganka ba, shi mala'ikan ya gani. Saboda kai ka kamo shi, amma kuma kama maka shi aka yi, mala'ika ne kama maka shi ya baka. Kai baka ga mala'ikan ne, shi kuma shi mala'ikan ya gani. Saboda nan ba abin ku yi gaddama ba ne. Mutane suna ganin mala'iku, ganin mala'ika ba wani abu ne. An samu a wannan zamanin wani bawan Allah ya bani labari da na yadda da shi, ya ce wai wani mutum suna tafiya za su je wani gari a cikin hanyar abin ɗin hanyoyin ƙasar nan. Sai irin motar nan nasu Luxury sai ta je ta safa ƙasa za ta tafi, ta kauce hanya ta tafi za ta gangara wani rami. Ka san yawanci waɗanda Christians ne a ciki suna "Jesus, Jesus, Jesus", suna ta kiran shi. Shi wani musulmi yana motar shi kuma shi kadai. Kawai ya farka ne wannan ƙaran nasu motar na gangarawa, sai ce "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Cewa da ya ce "La ilaha illallah" ɗin nan, sai motar ta tsaya. Sai ga ta ta sun koya ramin amma kuma bata fada ba. Duk sai suka fito. Sai shi wannan wanda yake kusa da shi sai ce mishi, "Who that man when you call him? Waye wannan mutumin da ka kira shi?" Ya ce ai ni Allah ne kira shi. A wanda ka kira wallahi na san shi. Shi ashe Lokacin da wannan bawan Allah ya kalmar shahada, sai ya ga wani babban mutum ya zo da jallabiyarsa da rawaninsa ya dafe mota ta gaba. Sai da suka fito kawai sai ya sake mota, sai ya ɓace, sai motar ta gangara ita kadai. Sai ce wallahi wanda ka kira na gan shi. Ya ce ai ni Allah ne kira. Ya ce to wallahi da suka dai kama yana abin yana masa bayani, sai ya gane ya ga wani abin da shi bai gani ba. Sai ya ce masa wannan addini naka lalle lalle zan shiga shi. Ya ce ai ni Ubangiji na shiga, wannan Ubangiji na kira, amma wanda ka ganin na ɗan saƙonsa ne ban shi ba ne. Shi kenan sai ya amsa masa nan dalilin musuluntarsa shi kenan wannan bawan Allah. Saboda haka nan Allah Maɗaukakin sarki haka yake nuna wa mutane ayoyinsa. Ganin mala'iku, mutane da yawa suna ganin mala'iku da yawa a wajajen inda jama'a suke taruwa, mala'iku na zuwa, ba dole ka gane mala'ika ba ne. Mala'ika na zuwa wuraren alkhairi da yawa, suna zuwa tarurruka da yawa, ana haɗuwa da su a hanya ma ana sallama da su duka. Zamanin sahabbai hakan ya faru, bayan su ma haka duka ana ganin mala'iku, ana gaggaisawa da su. Wani sahabi bai da lafiya, manzo Allah ya zo gaida shi, ya ji yana magana da wani a ciki, Hussein Mali, ya zo yana magana da shi haka, yana shigowa sai ya ji ya yi shiru, ya ce na ji kana magana kuma na shigo. Ya ce wallahi wani ne, ni ban ma taɓa ganin mutum mai kyau irin shi ban ba kai ba ya Rasulullahi. Ba wani mutumin da ya fi shi kyau za a ganin in ba kai ba ya Rasulullahi, ni ban ma taɓa ganin zai fi shi. Ya ce za ka Jibril, wannan Jibril ne, Jibril ne har yana zuwa gaida sahabban manzon Allah. Ashe mutum ya kai matsayin ma mala'iku suna zuwa su gaishe shi ko bai da lafiya, ba wai ma sai a hanya ba. Saboda haka nan ana iya ganin mala'ika, amma ganin mala'ika baya nuna mutum ya zama annabi, baya nuna mutum Allah ya abu. Ko da mala'ikan ma ya kawo mai sako ne, kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam. Maryama ta ga mala'iku sun zo sun kawo mata sako, amma bata zama annabi ba. Kamar yadda ya zo a wajen a hadisi ingantacce muna karantawa kullum, ko wani mutum yana tafiya zai je wani gari, ya gangara gab da zai shiga garin, sai wani mutum ya dakatar da shi, ya ce ina za ka? Ce zan ziyarci wani ɗan uwana ne a wannan garin nan, ƙauyen nan. Ya ce menene ya sa za ka je ka ziyarce shi? Ko akwai ɗan wani abin hasafi da za ka samu a wajen shi? Ce a'a, wannan ni zan ina son shi ne kawai saboda Allah. Sai ce to ni ba mutum ba ne, ni ɗan saƙon Allah ne, Allah ne ya aiko ni. Ya ce in gaya maka Allah yana son ka kamar yadda ka so shi. Kaga kenan ya ga mala'ika har ya kamu karɓi saƙon Allah a wajen mala'ika, amma bai zama annabi ba. Bai sa ya zama annabi ba. Saboda haka zama kallon mala'ika ko ganin mala'ika ba ya sa mutum ya zama, shi ne kawai ke sa mutum ya zama annabi ba. Annabawa da manzanni su sukan ga mala'iku ne kuma su karɓi saƙo a wajen mala'ikan nan, kuma da nufin saƙon nan da ya mai da su annabawa ko manzanni. Amma sauran mutane in sun wanda ba annabawa ba, idan sun ga mala'ika kawai yi musu magana, ko da saƙo ya ba su daga Allah, bai sa sun zama annabawa ba, bai sa sun zama manzanni ba. Allahu a'lam. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم
Na'am.
يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika, hakanan al'amarin Allah yake, ja'alna li kulli nabiyyin, muka sanya wa kowane annabi aduwan shayatin insi wal jinni. Kowane manzo ya zo, kowane annabi ya zo, zaka samu yana da maƙiya kangararru, ‘yan tawaye cikin mutane da cikin aljanu. Shayatin al-insi, shaiɗanun mutane, shaiɗanun aljanu, sai su yi wa annabawan Allah mene? Kangara. Yuhi ba'dhum ila ba'd, sashin su na wa sashi wahayi. Ba irin wahayin da kaji Allah ya ce wahayi, ana nufi sashin su. Ma'anan wahayi shine wani ya sanar da wani abu, a sanar da shi wani abu a ɓoye, a asirce, cikin sauri kuma, to sai a ce abun wahayi.
To yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrifal qawli, sashin suna sanar da sashi ƙawataccen zance, zukhrifal qawli gururan, maganganu na ruɗi na kafirci wanda yake ruɗansu da wasu abubuwa na duniya. Amma duka ka sani, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Ubangijinka ba dan ya so ba, da ba su aikata wannan ba. Mene? Da ba su aikata shirkin ba, da ba su shirka da Allah subhanahu wata'ala ba, da ba su yi kafirci ba. Fazarhum wa ma yaftarun, ya Rasulullahi, ka ƙyale su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira na ƙarya suke jingina wa Allah, na cewa akwai wani Allah banda Allah, na cewa akwai Allah da ɗa, na cewa akwai Allah uwa, na cewa akwai irin waɗannan abubuwan wanda Allah ya ke ya tsarkaka daga gare su. To ka bari, fazarhum, ya Rasulullahi, ka rabi da su kawai, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira na ƙarya daga Allah zuwa da suke jinginawa ga Allah subhanahu wataala. Kaga wannan ayin shi ma kai tsaye yana faɗa mana cewa Allah Maɗaukakin sarki da mashi'arsa da yardansa da wato mashi'arsa da ganin damansa da ƙaddaransa, masu bautan wanda ba Allah ba suka bautawa wa abin da suka bauta ma. Duk yadda mutum ya so ya imani, idan Allah bai saka hasken imani a zuciyar shi ba, ba zai imani ba. Duk yanda kuma kafiri, duk yanda kuma musulmi wani abu ya gitto masa, to ba abin da zai gitto mashi ya fitar da shi daga addininsa, matuƙan Allah ya bar wannan hasken na imani a zuciyar shi. Saboda waɗannan haske ne, shi yasa ɗazu muka faɗa, ba wai girman abu ba ne, a haske ne kawai na Allah. Wannan kuma haske na Allah yakan bayar da shi ga wanda ya so. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nuri. Wanda Allah bai saka mai wannan hasken ba, kai sai kai mamaki kaga kafiri yana kafirci, kaga mutum ya sassaka abu da hannunsa yana bauta mai, kaga mutum yana cin mushe, kaga mutum yana cin alade. Alade fa, ko a likitanci fa, ko ba mummunan dabba nama kamar na alade, saboda shi wannan tumbin da dabbobi suke da shi guda biyu, shi ɗaya ne da shi. Saboda abin da yake saurin abin ɗin abin ya narka abinci ya tafi ya je ya dawo da wannan circulation ɗin da yake yi, shi nashi wannan ƙarancin abin sai ya sa naman jikin shi, naman alade, sai zama bai zama tataccen nama mai kyau ba, sai zama cututtuka da viruses suna da yawa a cikin shi wannan naman na alade. Ko ka yanka shi ka soya shi, wannan cutar na nan a ciki, saboda shi ba irin tumbinsa da uwar hanjinsa da sauran abubuwan system ɗin abin cikinsa na tace abinci ba irin na sauran dabbobi ba ne da yake tacewa gaba ɗaya fitar. Shi wani abun yana nan yana saura a cikin namansa. Don haka namansa ma a likitance ma naman alade to ma nama ne wanda ya kamata mutum ya nisance shi, ya guje shi. Amma sai kaga wanda ba musulmi ba wai ya ƙi cin rago ya ci alade. Ga rago, ga tunkiya, duk waɗannan naman, ga sa, amma ya ci sai alade zai ci. Aladen da bai da abinci sai kwata, sai ƙazanta, sai datti, kuma naman jikin shi bayi da kyau. Shi yasa kake ganin ya cika kitse da yawa. Eh, ana daga cikin naman da yafi kowane nama yawan kitse shi naman alade, saboda wannan abin da na faɗa a farko. Saboda duk waɗannan abubuwan, wai kuma a likitance ma an gane duk dabbar da ba yanka ta ba, to matsala ne. Wannan jinin zai koma jiki ya zama cuta, zai zama zauna a cikin ina, a cikin naman, to zai zama cuta. Kai ko in ka yanka, wannan jinin da zai fita da ƙarfi to zai fitar da wasu dattittaka da wasu cututtuka da yawa da ke cikin dabban. Saboda ka san da za ka gyara dabban ka ci, sai ka ci duka lafiya lau. Amma wanda ko ya ci ba yanka, to shi ya ci datti a ciki wanda bai fita ta jini ba. Sai su ce maka wai abin da Allah ya kashe da wanda mutum ya kashe. Ka ji wani kiyasi na banza na shirme. To likitanci sun gane wannan yankan yana tsarkake nama, yakan sa naman ya fita da kyau. Mutuwa kuma da dabba za ta yi, jini na jikinta, yakan zama mene? Yakan zama cuta da datti da wani abu mai cutarwa a cikin jikin ɗan adam mai ci. To duk waɗannan fa, amma kaga mutum ya gama ilimin, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, wani ma likita ne, amma yana nan yana irin wannan addini, kuma yana cin mushen, subhanallah, yana cin aladen, yana cin kare, Yana cin duk waɗannan abubuwan, shi yana ganin kuma lafiya lau. Saboda Allah subhanahu wataala shi ke sanya hasken imani a zuciyar mutum, ba wani yake ƙoƙarin wani ba ne. Allah baya barin wani ya ƙoƙari don imani. Imani na Allah ne, shi ke ba wanda ya zaɓa. Allah ya datar da mu. Na'am.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة. Waɗanda ba su yi imani da lahira ba suna nan suna sauraron zukhrifal qawlu gurura din, suna nan suna sauraron zancen nan na ruɗi na ƙarya da aka faɗa mana a wancan ayan. To Allah yana rabuwa da su, ya ƙyale su su faɗi maganar banza, su jingina Allanta ga wani Allah, su jingina a haihuwa ga Allah, su jingina ɗa ga Allah, su jingina mata ga Allah. Sai ka ji har wasu su ma da ba su imani da lahira ba sun saurari wannan maganar nasu. Wali yarduhu, kuma su yarda da shi. Wali yaqtarifu ma hum muqtarifun, kuma su ƙirƙiro abin da suka saba ƙirƙirowa na jingina wani, wato bautan wani Allah ba Allah ba. A nan ayan tana nuna maka haɗarin saurare shi kuma. Duk abin da za ka ji, kai ƙoƙari ka ji alheri, duk yanda za ka yi. Kai ka kuskura kana musulmi kana jin sharri. Duk yanda musulmi zai iya ji alheri, saboda duk abin da ka ji yana da alaƙa da nan ɗinka, yana da alaƙa da zuciyarka. Abin da ka gani yana da alaƙa da zuciyarka. Kar ka ɗauka wai abin da ka ji alaƙar shi da kunninka ne kaɗai, abin da ka gani alaƙar ka ne kawai, alaƙar shi kawai da idonka ne. Abin da ka ji da abin da ka gani da abin da ka taɓa da abin da ka lasa da abin da ka shaƙa, duka suna da alaƙa mai ƙarfi da zuciyarka. To ka yi ƙoƙari duk abin da za ka taɓa ya zama halas, ya zama abin da Allah ya yarda. Duk abin da za ka ji ya zama abin da Allah ya yarda. Duk abin da za ka gani ya zama yardan Allah ne. Don akwai haske a zuciyar musulmi mumini, babu kuma abin da ke disasar da wannan hasken sai saɓan Allah. Saɓan Allah nan ko na gani, ko na ji, ko na taɓa, ko na ɗanɗanawa, ko na takawa, ko na shafawa. Waɗannan suna har na hatsiri ma wanda zai zo a zuciyar mutum ya sa mutum shi wani tunani mara kyau, to shi ma yana daga cikin abubuwan da yake sauke bawa daga sama ya kawo shi ƙasa a wajen Allah. Shi yasa kullum malaman gyaran zuciya suka ce, duk yanda za ka yi kar ka ji saɓon Allah to ka yi, duk yanda za a kai kar ka ga saɓon Allah to ka yi, kar ka gani. Duk yanda za a yi kar ka faɗi saɓon Allah ka yi, kar ka faɗan. Idan ka gani ba kai ka aikata ba, ko ai wani ya aikata. In ka ji ba kai ka yi ba, ai wani ne ya yi. To amma ka san matsalan, cikin matsala mafi sauƙin da za ka gane shi ne, idan yau ka ji wani ya yi saɓon Allah, ya faɗi wani mummunan abu, ka ji abin ya gabanka ya faɗi ras saboda girman abin. Gobe in ka ji irin shi, gabanka ba zai ji ras ba, gabanka ba zai faɗi ba. Ɗaya kenan. Jibi idan ka sake ji, za ka ɗan abin nan ne ka abin nan. Gata idan ka ji za a kai lokacin da mene, idan ka ji ma za ka ce annan sun saba faɗa haka. To hasken imaninka ne ke ta raguwa yana disashewa har ya zo ga ana saɓan Allah kana jin ba komai, kana jin ba wani abu ba ne. To tasirin zama da mutanen banza ke. Shi yasa kaga irin abubuwan da ake kafa lasfika a dinga faɗin miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ƙaramin cutar da mu yake ba. Har ka ji kai ba ka yi da kuma ke da abun ba, amma jin da kai har an saba ma Allah ka fara jin cewa wannan abun ba komai ba ne, ka saba ji. Wannan abun kaga an yi, kaga gobe ka gani, jibi ka gani, gata ka gani, bana ka gani, baɗi ka gani, shekara ka saba gani. Sai ka ga haka suke yi, mu ai mun saba. A ka saba ganin a saba ma Allah ka ji baka ji komai ba. To hasken imanin ka ne yake disashewa.
Haske ne na imanin ka yake ƙasa. Da za a kunna maka hasken da ke cikin zuciyarka na imani kafin ka zo wannan matsayin, da ka kwana a ɗaki kana kuka saboda baƙin cikin sauka da kai, darajarka ya sauko daga inda kake a wajen mahalicci. Don haka nan bawa ya kiyaye abin da zai ji, ya kiyaye abin da zai gani, duk yanda zai yi. In kuma abin da ya zama maka dole sai ka yi, to kai ta ƙoƙarin ƙara hasken zuciyarka da istighfari da salati ga Annabi sallama da nau'o'in zikiri. In ba haka ba, a wannan zamanin, to kana kunna rediyo, Allah kaɗai san abin da zaka ji. Kana kunna TV, Allah kaɗai san abin da zaka ji da zaka gani. Kana buɗe waya, Allah kaɗai san abin da zaka gani da wanda zaka ji. Allah, kana tafiya a hanya, Allah kaɗai ya san abin da zaka ji da wanda zaka gani. Balle wannan zamanin ka ce zaka je jami'a, ka ci gaba da ganin mutane kasiyat ariyat, mata a tsirara suna tafiyansu. A'a, za ka je manya-manyan birane, haka za ka gansu. Za ka shiga moto, haka za ka gansu. Za ka je duk hudodinka na aiki ko na wani abu ne da kullum, haka za ka gani. Haka za ka ji ana faɗin miyagun maganganu, kuma in ta faɗo ka ji a kunninka, ka ji ta wayanka ne ko a'a ta gidan rediyo ne ko ta talabijin ne ko gaba da gaba ko a loudspeaker ko wani abu makamanta haka. To ba abin da zai fitar da kai sai yawan istighfari da salati ga Annabi sallama da yawan ayyuka na alheri na zikirin Allah da sauran hanyoyin alkhairi wanda suke ƙara hasken zuciya. Shine kaɗai zai fitar da ɗan adam a wannan hali, musamman a irin wannan zamani namu. Allah ya datar da mu. Na'am.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
To wannan ayan an ce ta sauka ne a lokacin da wai mutanen Makka, Ƙurashawa, sai suka ce jayayya ta yi tsawo tsakaninmu da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya kai ni annabin nan, jayayya ta yi tsawo tsakaninmu, mu ɗauko alƙali daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, ko mu ɗauko alƙali daga cikin manya-manyan malaman Nasara, ya zo ya buɗe littafi ya mana bayani, in yi hukuncin kai annabin Allah ne, mu yadda. Wai annabi ne aka ce sai an ɗauko, sai Yahudawa sun zo sun karanta a littafinsu sannan a yarda shi annabin Allah ne. Sai Nasara sun zo sun karanta a littafinsu, a ɗauko alƙali ya hukunci. Sai Allah ya saukar wa manzon Allah da wannan aya, ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi, ka gaya musu afa ghayrallahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce musu ya Rasulullahi, afa ghayrallahi abghi hakaman, yanzu ni kuma ni sai je ɗauko wani Allah ya zama alƙali? A'a, sai dai Allah ne ya zama alƙali tsakanin ni da ku, amma afa ghayrallahi, Allah ya aiko ni kuma wani ya zo ya alƙalanci tsakanina da ku? A'a, afa ghayrallahi abghi hakaman, ni ai ba zai taɓa yiwuwa ni a ce na nemi hukuncin alƙalancin wani ba Allah ba. Wa huwa shi Allah subhanahu wata'ala kuma shine fa wanda allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, shine ya saukar muku da littafi ya bayanin komai dalla dalla dalla. Wannan annabin, wannan Allah da ya saukar muku da wannan littafin ya muku wannan bayanin, shi ya aiko ni fa. Kuma wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi, wanda muka ba su littafi kafin kai, dukkaninsu na Yahudawan nan da Nasara da duk wanda suka karɓi littafi kafin ka zo ya Rasulullahi, sun sani annahu munazzalun min rabbika, wannan Qur'ani saukakke ne daga Ubangijinka, ba ƙarya kai ba, ba ƙage kai ba, Allah ne ya aiko ka da wannan littafin. Da za su buɗe attauran za su ga bayaninka, suna jin bayaninka, suna karanta siffofinka, suna karanta bayananka, komai da komai naka sun sani.
Annahu munazzalun min rabbika bil haqqi fala, da gaske Allah ya saukar da wannan littafin da gaskiya, to fala takunanna minal mumtari ya rasulullahi, kada ka kuskura, kada ka zama cikin masu shakku ko wato wani wato ja da baya cikin abin nan da Allah subhanahu ta'ala ya saukar maka. Wannan dai aya tana ƙara wato ba wa manzon Allah sallama hujjoji na cewa lalle littafin nan nashi daga Allah ne, kuma Yahudawan ma da za su buɗe littafin za su gane daga Allah ne, kuma su Nasara da Yahudu ma asali sun fi kowa sanin manzon Allah gaskiya ne. Ai yana nan a cikin littafinsu an gaya musu, kai hatta Ƙurshawan ma bokaye su sun gaya musu. Shine min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhum bi anna dinahum al-miwaj lam yaqumi. Haka mai Burda ya gaya musu. Shine kuma kaji aka nassanto cikin abin da aka cirato, ya ce musu sun je suna tambayin shi wai yaya labarin wani annabi da za a zo da shi a ƙarshen zamani, sai bokan su ya ce musu innahu la yuladu bit-tuhama wa takunu lahu zi'ama ila yawmil qiyama. Innahu shi din la yuladu bit-tuhama, za a haife shi a Tuhama ne. Sai ke ce ma manzo Allah at-Tuhami, ai sunan manzon Allah ne, yankin garuruwan ana kiransa garin Makka da yankin sa ana kiran wannan yankin Tuhama. Za a haife shi a Tuhama ne. Wato takunu lahu zi'ama, manzancinsa za ta dawwama ila yawmil qiyamah, har zuwa tashin alqiyama. To kuma haka ya zo, amma kuma suka karyata shi. To ka gaya musu ya Rasulullahi, masu imani kafin nan sun yarda da wannan littafi kuma sun tabbatar da gaskiyansa. Watan mace.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Na'am.
لا مبدل لكلماته.
Na'am.
وهو السميع العليم.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وتمت كلمة ربك، kalmar Allah Ubangijinka ta cika, kalmomin Ubangijinka sun cika, Alƙur'ani kenan, ayoyin Allah kenan sun cika. La mubaddila li kalimatihi, Ƙur'anin nan ba wanda ya canza shi. La mubaddila li kalimatihi, wannan Ƙur'anin ba mai canza shi. Innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika biqalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Can inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce to shine wata la mubaddila li kalimatihi kenan. Duk yanda aka kai aka komo, ba Yahude ko ba Nasare ba zai iya canza Qur'ani ba. Kai bai ishe ka ba, wai a ce yau da barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya shekara 1400 da wajen 30 da wani abu da barin shi duniya, ba da hijiran shi ba, da barin shi duniya da 50, afwan, da kusan 50, da kusan 50 da wani abu da barin manzon Allah duniya yau. Amma tun da bar Qur'anin nan haka yake, ba wanda ya taɓa canza Fatiha da Fatiha aya ɗaya a cikin suratul Fatiha ba ta kasa canzuwa. Kai, Bismillahir rahmanir rahim ta kasa canzuwa ma. Duk makiya musuluncin na duniya ba za su iya canza Bismillahir rahmanir rahim ba. Kai ka lura kai kanka, duk ranar da kai karatu a kuskure, ɗan kaɗan shekara 7 zai ce maka baba ba haka ba ne, zai ce ba haka ba ne. Eh, zai dage ya ce maka ba haka ba ne. A ɗaya daga cikin makarantun wani yaro ya zo yana karatu, baban shi sai ya karanta aya sai ce baba ba haka ba ne. Shi baban shi Hafsu wani shi iya, shi kuma yana karanta ne da Hafsu. Nan da nan ya ba haka ake cewa ba. Shi bai wasa wani ya kawai shi ne yanda iya ya san ko Qur'ani ne haka yake, kawai ba wani na baban shi daban. Qur'ani dole a karanta shi haka kawai. To wannan fa shine Qur'ani, la mubaddila li kalimati. Kalmar Allah nan ba wanda zai canza. In ba dan haka ba da yanzu an cusa mana abubuwan da ba iyaka. Amma an kashe mahaddatan, amma an samu kuma yana nan a rubuce. An ƙona na rubutun ga kuma mahaddatan nan an kasa dai, shin za a kashe su ne? Kai da aka zo ƙarshe me aka yi mana? Sai wani mutum ba Yahudi suka yi mitin a duniya, suka ce ana so a ƙwace wato musulmai a lalata su. Sai aka ce a ƙwace Ƙur'anin nan ana son su. Sai wani ɗauka ya ce to mu ya buga Ƙur'anin da ƙasa, ya ce mu samu mu ƙuƙƙuna su. Ya ce wannan duka aikin banza, Suna nan da shi a kirazansu. Alarammomi ba iyaka a garin nan, kawai sai sun fi cikin masallacin nan, wallahi ba zai ɗauke su ba. Wanda in ka kulle suka ba su fara takarda, ka dan rinka kawo musu abinci, musamman da azumin nan, su ci halwa, shikenan. Kafin sallah sun rubuta maka Qur'ani, kafin ranar Idi sun rubuta maka wani Qur'ani. Kawai ka kulle su zaka yi, kawai ka ba su fara takarda. In lokacin buɗe baki yayi, ka kawo musu na buɗe baki. In lokacin shan ruwa yayi, ka ba su na shan ruwa. Iyalan su ka dan ba su abin da zaka ba su a gida su ci, shikenan. Sai ya ce masa, wallahi in kun kola Qur'ani nan duka ba ku komai ba. Me za mu yi? Ya ce ku yi ƙoƙari ku ɓace shi ne a zuciyarsu, ya zama suna karanta shi ba sa amfani da shi. Ku yi ƙoƙari ne ku sance shi a zuciyarsu, su daina ganin ƙimansa da darajansa, su wulakantar da shi, su zartar da shi. Amma in dai wai rera shi ne da rubuta shi, ba za ku iya ɗaukewa ba. To shi ne aikin da suke ta yi har yau. Suka gane ba za su iya yin mana ba, kuma sai sun shigo ta cikinmu. Shine sai kaga ana shigo da wasu mutane kawai abubuwa na addini, wani yana rainawa, ce ta yaya za a yi kaza, ta yaya za a ce za a ba mun mace rabon gadon namiji, ta yaya za a zo a ce wai mace ta namiji ya fi mace wai a gado? Sai kaga wani an shigo da shi yana cewa shi fa gaskiya yana da abubuwan cewa da yawa akan abubuwan da ya shafi lamarin Annabi sallama, ko lamarin hadisansa, ko lamarin sahabbansa, ko lamarin addini ko shari'a ko abu kaza, shi gaskiya bai da shi ba, bai natsu da shi ba. Ko musulmi dan uwanka ya shiga kawo hujjojin shi da dalilan shi. Sun gane ta cikin gida za a yi, ko kuma uwa uba a zo a ce maka manzon Allah ma bai isa ba. Allah, astaghfirullah alazim. A ce maka envelope ne da wasiƙa, in ka cire wasiƙan ka saka envelope ɗin duk inda ka ga dama. Ai ba bala'in da yake wannan manzon Allah. Shi ko Allah ya kawo saƙo, yana son kai kuma abin da zai za ka aika wa Allah da shi ya zama ta hanyar ɗan saƙon shi, kai kuma ka ce ba ruwanka da wannan ɗan saƙon. Ka san dama ƙa'idar saƙo, idan aka kawo maka saƙo, kana son saƙon ya je wajen wannan wanda ya aiko maka da saƙo, hanya mafi sauƙi, wanda ya kawo maka saƙon shi, shi ma ka ba shi saƙon ya kai mishi. Saƙon kai da kake da shi, to ka ba shi ma ya kai wancan, saboda dai shi ne amintaccen ne tunda ya aiko shi wajen ka. Ba za ka ɗauki ɗan saƙo ka tura wajen wani ba sai wanda ka yarda da shi a saƙon. To tun da ka yarda Allah ya yarda da sayyidina Rasulullahi shi ne amintaccen shi a saƙo, to lallai mafi kyawun hanyar da za mu miƙa wa Allah saƙonmu, to mu bi ta hanyar manzon Allah. Ka san dai mutum wanda za a ba shi saƙo ya san wanda ya aiko shi inda yake. Saboda haka in ka ba ɗan saƙon, ka ba wani nemo wani ɗan saƙo daban ka aika shi, da ya bai san inda zai kai ba. To amma manzon Allah shi Allah ya aiko, da haka ya san ta ina zai isar ma Allah da naka. Shi yasa muke tawassuli da manzon Allah. Duk abin da za mu sai Allah, ce Allah kamar dan manzon Allah, domin kai Allah da ka tashi manzon Allah ka aiko mana shi, wannan ka aiko mana. To mu ma in muna da wani abu da za mu aika ta a wurinka, to za mu biya ta, za mu bi ta hannun shi, don duk duniya da lahira kan ba wanda kai da shi sai shi ka ba sako. To mu ma shi za mu nemi alfarma Allah ya karɓi, ya karɓo saƙon ya kawo maka ya Allah. Wannan shine ma'anar tawassuli, ba wani abu ba ne. Shi ma asalin kama kafa da manzon Allah. Kar mutum ya bari a mai tsakiya da ba wuriya, tsakiyar da ba ta da ruwa, a ce wai kar ya nema a wajen manzon Allah, kar ya nemi Allah ya mishi albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne, sako ne. Allah yana yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan addinin ma ta hannunsa ya bayar, dalilin sa muka samu muka yi musulunci, dalilin shi muka karanta Qur'anin nan, muke azumin nan, muke sallar nan, dalilin sa ne. To duk abin da Allah zai mana, zai yi mana dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka nan mu haka muke so annabi Allah ya shine dalilin mu a duniya, shine dalilin mu a lahira. Allah ya dacar da mu. Na'am.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
In tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in tuti akthara man fil ardi, kaga in ka bi soye-soyen zuciyar mafi yawancin wanda suke rayuwa a duniyar nan, yudilluka, za su ɓatar da kai ne kawai, an sabilillahi, daga barin hanyar Allah, sai su sa ka ka ɓace ka bi wannan. Kamar yanzu yin maganar da muke faɗa ne, wancan ya ce ma kaza, wancan ya ce ma, a dinga yawo da hankalin musulmi. Wannan ma a cikin musulunci kenan. To in kuma an fita waje, Akwai wanda ke cewa ma ba Allah, Allah ma cewa akwai Allah ƙauyanci ne, gidadanci ne suke gani, rashin wayewa ne. Ƙayyade kanka ka ce wai kai akwai wani Allah da zaka bauta ma, baka waye ba ne. Haka fa suke gani, ilmaniyun kenan. Da su suna ganin ma kawai ba ma Allah ma, Allah ma kawai addini ma wani abu ne. A Najeriya nan akwai su. A Najeriya nan har akwai wani yaro sai da aka kai shi zuwa ga hukuma, ba abin da bai faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, abin da bai faɗa wa addini ba. Mahaifinsa ni na san shi, mutumina ne, muna tare a kwamitoci da yawa na hidiman addini, mutumin Kano. Ko wata 2 bai yi ba, bai shige ba, mun yi taro da baban shi a Abuja, mun sauka waje ɗaya, mun yi hidimomi da yawa, mahaifin yaron. Amma shi yaron yana nan ya zama yana nan, ba inda bai cika ba a social media da Facebook da inda bai faɗa, yana faɗin ƙauyancin musulmai ma da suka yi wai da wai aka zo aka yaudare su, wai akwai wani abu addini. Ɗan Kano ne, ba ɗan wani gari ba. Mu ku addinin musulunci a Najeriya ana faɗin Kano ai ƙarshe ne ko? To mutumin Kano ne yaron. To irin wannan bala'in suna nan an shigo mana da su ba iyaka, suna ƙara yaɗuwa. Shi yasa yaranmu da suke zuwa jami'a sai sun yi da gaske, irin ƙungiyoyi na ban daban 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 daban, sai sun buɗe ido, sun lura, sun taka tsantsan wanne ya kamata su shiga, su ya kamata su yi mu'amala da su. To hasali ma tun abin ana yin shi a ɓoye, yanzu ana yin shi a sarari ko ina, ko musamman a irin wannan wulakantacciyar tsarin da muke da shi na Najeriya, ake cewa kowa yana da ƴancin addinin da ya ga dama. In wani ya ɗauko ƙuda ya ce zai bauta masa, ya ce ran shi daɗe, ya ci gaba da bautan ƙuda. In mutum ya ɗauko kare ya ce zai bauta masa, sai ya ce yana da religion, yana da ƴancin addini. Amma kuma a haka mu kuma ake ƙoƙarin a hana mu ƴancin addinin, ake ƙoƙarin a shigo mana da wani abu da ya karo da addinin mu. Ba ku ga ana nema a shigo da abubuwa da yawa ana LGBTQ ba? Ana so a ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Kai, ba fa wannan kaɗai fa ake nufi ba. Abin da ake nufi, mace ta iya auren kare, namiji yana iya auren akuya. Akwai datti da lalacewa da ya wuce wannan? To shi ne fa abin da ake ƙoƙari ake so a zo da shi constitution ɗin Najeriya. Najeriya ta sa hannu ta yarda da wannan don a sa ta a sahun ƙasashe da ake ji da su, ake damawa da su, ake ɗasawa da su a duniya. Namiji ya auri namiji, a zo a yi biki a yi komai. Mace ta auri mace, a yi biki a yi komai. Wacce ma ba ta son ta auri kare, namiji ta auri kare, ba sai ta auri mutum ba, yayi. Mace yana, namiji yana son ya auri akuya, ya aura, ko karya ya aura, ya sa ta a gidan shi, a ɗakin shi, komai abin. Wannan wani irin lalacewa ne? Shi ne ake so a ƙugo mana da shi, a ƙago shi, aka ƙudunduno shi a wasu abubuwa, aka sa wani daga cikin ministocinmu ya je ya yi signing akan abubuwan da da yawa ake zargin akwai waɗannan abubuwan a ciki, saboda za a ba su wasu mahaukatan kuɗaɗe su yi abin da suke so su yi nasu na duniya da sunan abin da suke so su. To da duk irin waɗannan shi ne abubuwan da aka fara neman a ƙirƙiro mana shi ma a dokokin da aka kai na me na ƙasa. Me aka ce za a yi kwanan nan? Ai ana maganar reforming, ko ba haka ba ne? Reforming ne na revenue, hanyoyin kuɗin shiga. Cikin abin da aka kawo shine idan mutum ya mutu akwai percentage ɗin da gwamnati za ta karɓa a cikin gadon shi, sannan a raba ma 'ya'yan shi da matan shi sauran ragowa. Eh mana, gwamnati ne za a fara cire mata nata gadon. Ya yi karo da addinin mu ko bai yi ba? To an ce kuma kowa ya yancin addini, kowa na da yanci addininsa. Duk waɗannan bala'an fa ba wai labari nake gaya muku ba. Mun je wurare daban-daban, mun yi mita-mitan a Kaduna akan shi, mun je Abuja mun yi kwanaki akan waɗannan abubuwan, akan tattauna akan waɗannan abubuwan da matsalolin da ake ya kamata a yi. Amma alhamdulillah, a ƙarshen wata babban umbrella da muke members a ciki, an je an zauna da duk wanda ya kamata a zauna. Alhamdulillah, a ƙasar nan manyan ƙasan an zauna da su. Ina cikin wanda suka halarci wani sashi na zaman da aka yi akan wannan abin, ba a yarda da shi ba ko mene. Kuma duk wanda ya sa ma musulmi hannu akan wannan abin, to musulmi yana da abu guda biyu da zai masa. Na farko, har duniya ta naɗe ba zai yafe masa akan wannan ba, kuma musulmi ya ja daga da shi akan kowace kujera da zai nema na muƙami na siyasa. Wannan abin an yi zama mai awanni na ciki da manya da yawa na ƙasan, ƙololuwa wanda suke manya a ƙasan, wanda suke da haƙƙi a cikin abubuwan.
Daga nan kuma suka sa aka yi abin nan, za a yi ƙara bi a yi wannan. To koma dai menene abin da nake so mu fahimta shine, wallahi azim muna cikin matsala, kuma dole ne a ƙasar nan namu mu tashi tsaye, musulmi mu tashi tsaye, ba wai mu kawo tashin hankali ko fitina ba. Mu yi addini a waye, mu yi siyasa a waye, mu yi rayuwa wayayyiyar rayuwa. Amma irin wannan rayuwar da muke yi, kawai wasu su dafa makaman iko su tafi su yi abin da suka ga dama. Kuna da ɗan majalisar wakilai a banza, kuna da ɗan majalisar tarayya a banza, kuna da sanata a banza, kuna da ɗan tsigigin gwamnati ciyaman a banza, kuna da, ai ba an ce local ba, tsigigi kenan a cikin su. Sa'annan kuna da gwamna a banza, kuna da shugaba, duk ku kuka taru kuka zaɓe su, amma ba su da amfani. Kawai abin da suka ga dama suke yi, suka ga dama. To kuma suna so a haka su zo su raba muku taliya, su raba muku shinkafa, gobe ku sake dangwala musu, ku dangwala musu. Yanzu ka san miliyan nawa ake tunanin za su shiga nan da shekara 2, za su shiga matsanancin yunwa a Najeriya? To mutanen da za su sama da miliyan 30, na karanta a wani jarida, masu bin ƙididdiga sun ƙididdigar da cewa sama da miliyan 30 a Najeriya da yiwuwan su mutu saboda yunwa nan da shekara 2 idan ba a gyara system ɗin ƙasar nan ba. Yunwa zai kashe su nan da wasu 'yan ƙarin shekaru, wajen mutum miliyan 30. To mu nan muna zaune kawai sai dai a dinga mu dinga dariya, muna fira, muna kaza, muna ɗaukan wai wannan rayuwar a haka za a tafi. Ai kai ka san wannan abun ba zai kulle ba. Shugaba in ka zo ka gama zaɓen shi ya tafi shikenan, ba ka ba shi, ya tafi faufau, ba za ka ji labarin shi ba. Ba za ka ga ɗan majalisar wakilai ya zo ya zauna ya tara jama'a constituency nashi, ya ji meye matsalolinsu ba, ya gaya musu halin da yake ciki, wanda duk ƙa'ida akwai shi a demokuraɗiyyar nan. Sun kuma ce ita za su yi. Ba za ka ga sanata ya zo ya zauna ba, ba za ka ɗan majalisar tarayya ya zo ya zauna da jama'a ita a constituency ya ji meye matsalarsu ba. Ba za ka ga komai ba. Kawai shi kenan kun zuba musu ƙuri'u sun tafi. To amma mafi girma matsalan taliya ce, kuma ga nan muna ci. Dama ita wannan taliyan na sha faɗa, ko baka ji ba an ci maka, doguwar taliya ce, shekara 4 za a yi ana cinta, kuma an gama cin, Allah kaɗai ya san me kuma za ta haifar. Daga nan tun da ana hawa, farkon abin da aka fara da shi cire subsidy, kowa ba wanda bai ji a jikin shi. Da yawa masu motoci sun ije motocinsu, kai mai mashin ma wallahi da yawa suna nan sun ije mashin, da akwai wanda sun sai da motocinsu ma, ba za su iya sayan mai 1,000 da wani abu ba, ba za su iya yin wannan abun ba. To kuma a haka wanda ka zaɓa ɗin shi ya ce zai yi, dole kana so ba ka so, ka yarda ba ka yarda ba, sai ya yi, wanda kuma ba ƙa'idan dimokuraɗiyya ba ne. Ƙa'idan dimokuraɗiyya, ka tasa ƙeyar ɗan majalisan ka na tarayya, ka ce mashi ba ka yarda da wannan abin ba, ya je ya ce shi bai yarda ba, na can garin ma su ce bai yarda ba, na can ma su ce, duk a taru in majalisa ta ce fa bata yarda ba, ko shugaban ƙasa bai isa ba a ƙa'idar dimokuraɗiyya. Sai su ce wannan abin da ka zo da shi, mu mun yi ƙuri'a, a mafi yawancin mu sun ce ba su yarda ba, don haka a cire shi. In ya ce ba zai cire ba, dokan ƙasa ta ba su damar su je su rubuta abin da suka yi ittifaki, su sa mai hannu, ya zama doka, ko shugaban yana so ko baya so. Amma ba za a yi haka ba, saboda kai talaka ba kai ake wakilta ba, kai wahala ake so ka sha, ka gama shan ranar zaɓen su, in ma ka zaɓen oho, in ma baka zaɓa ba an zaɓen maka. Saboda ka an je an hau sai yadda aka ga dama za a yi da kai, an haɗa kai gaba ɗaya tsakanin 'yan siyasan da sarakunan da wane da duk wanda za a iya haɗa kai da malaman ma sashin su da yawa daga ciki, duka an haɗa kai. In ka taso ka yi wani abu a ce ku yi haƙuri, ku zauna lafiya, banda ta da hankali, banda kaza, banda kaza. Su sarakuna ku musu uzuri, su an ɗaure su ne. Da zaran sarki ya yi magana sai ka gana neman kujeransa te rawa. Kowa yana ganin abin da ke faruwa a Kano, ba nesa ba ne. Har yanzu an kasa daidaitawa wane ne sarki cikin mutum biyu uku. Har yanzu ni ban san waye sarkin Kano ba, saboda sarkin gwamnatin tarayya daban, sarkin gwamnatin jihar Kano daban. Saboda kaga ba za ka iya tabbatar da wane ne abin ƙasan dai gaba ɗaya na gwamnatin tarayya ne. To ta wannan fuska sai ka ce sarkin ta shine sarki. To kuma amma sarkin da jihar Kano ne, ta wannan fuska kuma ka ce sarkin da jiha ta yi shine sarki. Saboda har yanzu dai ba za ka iya ba. Akwai Dama lissafi me ya jawo wannan? Ba su da fawon da za su yi, har gwamna yau shi ke da ikon wannan abu, ya sauke wannan ya ɗora wannan. Don haka nan dole ne mu koma cikin tsari da ya dace al'ummar musulmi ta rayu a kai, ta kalli abin nan cikin basira. Amma wallahi abin da za mu gadar mu 'ya'yanmu da jikokinmu, to abin mu tsaya ne mu kalle shi. Shin za mu yarda mu tafi mu bar ƙasar nan, mu bar duniyan nan, ‘'ya'yanmu na tafiya a wannan irin tafiyan, jikokinmu su zo su bi wannan layin? Anya ba za a zo kullama, Allah ya kiyaye mu, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha ba ne? Duk wanda suka zo a baya su ce Allah ya tsine mu magabatan nan namu, su suka cuce mu. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya dakatar da mu. A akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. A lokaci ma ya abun nan, amma dai na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shi malam wanda bai samu sallah a jam'i ba ya tashi. Bayan ya gama ya sai ya ga wasu za su yi jam'i. Shi zai iya bin su ya aikata wanda ya yi wanda ya gama ya nafila? Allah ya cika wa malam dukkan burinsa. Dan Allah ana iya ganin Allah a mafarki?
Na farko, mutum ne ya yi nafila ko farilla yi? Yi farilla shi kaɗai, sai ga wasu za su yi wata farilla jam'i bayan ya idar, to ya halasta ya zo ya idar, bayan ya idar da nashi sai ga za su yi azahar ɗin da ya yi shi kuma shi kaɗai, sai ya zo sai ya sallah ya bi su a jami'i, ya halasta.
Bayan ya yi
Ɗaya daga sahabbai aka ce da ya haka sai ya ce wai aka tambaye shi wanne ne farillan, wanne ne sunna, ya ce to ni ne zan zaɓa ko Allah? Shi ya zaɓi ba na ba ne, na Allah ne. Sai ka ni dai na yi. Eh, amma dai da yawa malamai sun ce a ce na farkon da aka yi guda ɗaya shine mene na shi sunna, nabi ya zama shine farillan, Allahu a'lam. Sa'annan mutum za a iya ganin Allah a mafarki. Ai mafarki ba gani ne irin wannan ba. Za a iya ganin Allah a mafarki. Sai wani ya ce ya za a yi haka? A ba ni ce ba, Imamu Ahmad bin Hanbali shi ya ce ya ga Allah a mafarki sau ɗaya. Wato ka san abin da girma ne in ka kalla a ce za a ga Allah. To ka sani fa in mutum ya mutu fa, in ya mutum ya farki, afwan, ruhinsa ne kake tafiya biye wannan gane-ganen, ba idanunsa ba ne. Tun a nan ka fahimci cewa ba idanun shi ba ne zai gani, ruhi ne ke gani. A bacci ai ka riga ka rufe ido, sarakan duk abin da ke tafiya nan ba fa kai ba ne, ruhin ka ne. Kai din duk wani abu da ke jikin nan naka to ba fa shi ba ne, ba da shi kake mafarki ba, ba ko ɗaya a ciki, ruhin ka ne kaɗai ke tafiya yake wannan abu. Sadaka ruhi ne yake ganin. To da ya gan shi na ɗaya, Imam Ahmad an ruwaito ya gan shi na farko, ya gan shi na biyu, ya ce kai wallahi idan na gan shi na uku sai na tambaye shi, sai na mai tambaya, sai na yi fatawa. Kwatsam ko sai ya gan shi na uku, kuma sai aka ba shi dama, ya ce ya rabbul izzati, zikiri wani zikiri ne fi kowanne ƙarfi? Sai ya ce masa karatun alƙur'ani. Sai ya ce to karatun alƙur'ani ya Allah ga wanda yake ganewa ko wanda bai ganewa? Ya ce karatun alƙur'ani da wanda yake fahimta da wanda ma baya fahimta ya fi kowanne zikiri girma. Sai ya gaya mai haka sai ya farka. Sadaka wannan ya tabbata an jingina wannan abu daga Imamu Ahmad. Sadaka ganin Allah subhanahu wataala a mafarki ba yana nuna za a ga wani jiki ne ko za a ga wani kaza ba ne, a za a ga abin da Allah ya kaddara a gani ne wanda Allah subhanahu wataala ya so ya nuna wa bawansa. Amma kuma ba dole fa ne duk abin da mutum ya gani a mafarki aka ce mishi Allah ba ne ya yarda. A'a, a'a, ai Allah subhanahu wataala, manzon Allah ya ce mana shedan na iya kama da wani abu, shine kadai baya iya kama da shi. Amma ba a ce maka shedan ba zai zo ya ce maka shine Allah ba. Shedan zai iya zuwa ya ce maka shine Allah, ka gan shi a mafarkin ko ka gan shi a bayyane ya ce shine Allah. To wannan kuma bambance wannan yana wajen malamai ne masana masu sanin hasken, wato hasken da Allah subhanahu wataala yake sanya wannan na wato zukatan muminai da wannan ilimin da Allah subhanahu wataala ke sanar da mutane Na ilimin ta'birul ahlam da sauransu. Ba kawai mutum duk ya mafarki wani abu ya zo ya ce mishi Allah ba ne, shikenan sai ce ya yarda. A wannan sai ya ji ya kuma tuntuɓi masana abu, sai su gaya mishi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Amma shi Imamu Ahmad an rawaito wannan daga gare shi. Amma Iblis kuma yana iya zuwa ya duk abin da zai yi. Kowa ya san kisan Abdulkadir Jilani ko? Abdulkadir Jilani shi a faɗake ne ma, yana zaune yana ibada, ya ibada, ya cika gari da ibadan, sai da ya kai wani tsawon lokaci yana ibada yana halwa, cikin tsakar dare sai haske ya zo cika gabas da kudu da arewa da ko ina inda yake, kawai hasken yake gani. Sai ga ana faɗi a cikin hasken, ya kai bawa mu Abdulkadir, ka bauta mana iya bauta, a yau muna masu tabbatar maka da cewa duk abin da muka haramta wa bayi yau mun halasta maka, duk abin kuma da muka ɗaura wa bayi na nauyi na ibada, na sallah, na azumi, na Ramadan, waye, duk mun ɗauke maka. Ka yi duk abin da ka so, ba sai ka yi ba. Kaga inda wani na irin wannan zamanin naku sai ce ha ai ya samu fate yo kenan, shi a dole shi kenan ya zama gaushi. Ai ba kai shi da gaushi ana ya zama gaushi kenan. Sai ina yake hasken wilaya ne, waliyin ne kamili, cikakken wali ne Abdulkadir Jilani. Wallahi kawai farkon abin da ya ce, ihsa ya la'in, kauce ka bani waje ya kai tsine. Ma kana Allah liyaqida shay'an ala lisani nabihi fa yahullahu ala lisani waliyyi. Ka'ida kwara ɗaya ba shi kawai, ya ce Allah ka'idan nan kawai ka lura da ita guda ɗaya, duk wanda ya zo maka da saɓaninta ka watsar mai da kayan shi. Yace Allah bai taɓa ƙulla wani abu a hannun annabi ba ya warware a hannun waliyi, ba taɓa ba. Allah ba zai taɓa ƙulla abu a hannun waliyi ba ya warware shi kuma daga baya a hannun waliyi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk girman waliyi, abin da annabi ya bar shi a ƙulle, to dole ya riƙe shi a ƙulle shi. Warwarewa to ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaitan ne. Ƙa'idan da ya bashi kenan. Allah zan Allah ya bar duniya sallah wajibi ne a yau ka ce mu ba wajibi ne a kaina, ya Allah masa Allah ya tabbatar da wajibin da kai ka sauke a dan ya zama wali, ƙarya ne. Allah ya ce haramun ne zina, cacin giya, waye, ka ce kai kuma yau halas ne a wurina. Annabin ya bar hakan, ya bar duniya haka, to wallahi ba zai yi Allah ya warware wannan abun a hannun yani wani ba, duk girman wilayata. Sai ya ce to wallahi Allah ya so ka ya Abdul Qadir, amma na tafiyar da mutane da yawa daga cikin masu ibada akan wannan hanya dalilin wannan. Na bi irin wannan salon. Abin da ya gaya masa kenan, ce ya bi irin wannan salon ya halakar da bayi da yawa a ciki. Saboda haka nan hanyar bayan Allah na da haɗari, hanyar Allah da wuya, sai an samu hasken imani da hasken ilimi. Ba a tafiya da jahilci. Kar ka zo ka ce kai kawai wurdi za ka yi ta yi ba karatu, irin masu zuwa su yi ta wurin nan suna halwa, sai ya dole suna neman fatahi. Akwai wanda suka taɓa zuwa masallaci suka kulle kansu. Na ce me suke ya ka ce wai sun zauna, wai su ba za su yi komai ba, wai su za su ci a cikin taskan Allah ne. Kace to su ga wanda yake ci a cikin taskan uban wani, ai ko cikin taskar Allah yake ci. An mai sana'a wannan wani irin dole da ƙarshe ne suka sha wahala bisa fito su watsi. Sai ka duk irin waɗannan abubuwan shirme ne da hayaniya. A yi karatu ne a kuma bi a yi wurdin da gaske, shi ne abin da magabata su yi. Allah ya dace da mu. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.